بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
الحمد لله الذي خلق فسوى، الحمد لله الذي قدر فهدى، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة، وهي أولها سلام وأوسطها رحمة وآخرها بركة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da ganin wannan yini mai albarka. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon kai wannan azumi lafiya ya kuma haɗa mu da ladar da ke cikinsa. Muna roƙo Allah ya yafe mana kurakuran da za mu yi da wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba. Muna roƙo Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Kamar yadda aka alƙawarta, yau insha Allahu za a gabatar da karatu ne akan abin da ya shafi zamantakewa. Wannan kuma matsala an raba ta gida uku, wanda ya shafi zamantakewa tsakanin mata da mijinta, zamantakewa tsakanin mata da abokiyar zamanta ko abokan zamanta, a Hausance aka ce kishiya, zamantakewa tsakanin iyaye da 'ya'yansu ko uwa da 'ya'yanta haɗe da maƙwabta. Wannan shine abin da za a tattauna a kan shi, wanda abu ne wanda kusan ko da yaushe mukan yi tarayya a cikin shi. Akwai buƙatuwar mu ringa tunasar da juna haƙƙoƙin juna da kuma abubuwan da Allah ya rataya a kanmu, wanda barin wannan zai iya sawa bawa ya tashi cikin fushin Ubangiji, domin kasantuwa ka tafi tare da haƙƙin wani baka sauke ba. A tare da ni akwai littafi na Wisayar Ghaliya, wanda malaminmu, wani cikin malamanmu da yake a Kano, wani Malam Yahya Muhammad Hotoro ya rubuta, wanda littafin ya ƙunshi abubuwa ne wanda suka shafi mata domin gyaran zamantakewar aure da kuma abin da ya shafi gyaran jiki da magunguna da ruƙiyya da sauransu. Na san cewa dai lokaci ba zai ba mu damar mu yi komai da yake ciki ba, sai dai za mu tsitsinta mu gabatar. Ya ce abubuwan da ya sa a ciki akwai: أوردت فيها دلائل من الآيات القرآن والأحاديث التي لم يذكرها. Yace ya kawo wasu ayoyi da hadisai wanda asalin malam da ya rubuta, Sheikhul Khabir, wanda shi bai kawo su ba, wanda kuma ya kamata a ce an kawo. Yace zakartu fiha ma ta'khudhu al-mar'atu lini'aniya jamaliha wa rashaqatiha. Yace kuma sannan ya kawo abubuwan da mace za ta yi domin gyaran jikinta da kuma adonta da gyaran kwalliyarta. Wa zakartu aidan dawa'u alladhi tasta'milu fi duhuriha. Yace kuma ya ambaci magunguna da mace za ta yi amfani da su domin tsarki kamar yadda suka zo daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace khassastu fiha mawdu'u alladhi yuktabu fihi tariqatu al-isti'mal hadhihi al-ad'iyya wal fawa'id. Yace kuma ya keɓanto hanyoyi da yanayin bagiran da za a bi yayin rubuta hanyoyin wannan aiki da waɗannan magunguna da kuma fa'idodinsu. Sai ya ce wa akhiran aradtu bi sihri halal alladhi ghafala anhu kathiran min an-nisa. Yace kuma ya kawo sihiri wanda yake halattacce, wanda mata da yawa suke gafala da irin wannan, sai a je a ringa bin bokaye da sauransu, kuma bacin ga abin da yake a halal zaka iya yin shi, wanda ake ce ma sihirul halal. Sai malam ya ce walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Na a dalilin da yasa malam ya kawo mana waɗannan ayoyin shine saboda duba da yanayin yadda nasiha ba ta cika yin shiga cikin zuciyoyinmu ba har ta yi aiki. Sai malam ya ɗan ba mu shawara da waɗannan ayoyin, ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Da a ce waɗanda aka yi ma nasiha za su ji tsoron Allah, su yi aiki da abin da ake musu nasiha a kan shi kullum, tun daga farkon Ramadan har ya zuwa yau, kullum cikin nasiha ake. Da Allah ya sa za ki aiki da duk abin da kika ji an faɗa, ya ce to lakana khairan lahum, da hakan ya fiye musu alkhairi, wa shadda tathbita, kuma hakan zai ƙarfafa su wurin tabbatuwa akan bin Allah maɗaukakin sarki. Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Yace kuma yayin da mutum suka yi haka, suka tsinci kansu cikin wannan yanayin, to za su samu lada daga gurinmu, lada take mai girma. Wal hadainahum siratan mustaqima, kuma za mu shiryar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wa man yuti Allah wa rasul, kuma duk wanda ya ji abin da Allah ya ce, ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayi da'a ga Allah, yayi da'a ga manzon Allah, ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to lallai waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima da gare su, yayi amince da su, Minan nabiyyin, daga cikin annabawa, wa siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihan bayi. Yace wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, madalla da irin wannan abokan zaman da irin wannan makwabtakar. Kenan baki ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma idan kika yi da'a ma Allah, kika yi da'a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama zaki makwabce su a aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Yace zalikal fadlu min Allah, wannan na daga cikin falala da fifiko da Allah yake yi ma waɗanda suka ji tsoron shi. Wa kafa billahi alima, kuma Allah ya isa, ya isa mishi, shine masani akan komai da komai. Na malam sai ya ce abu na farko da za a fara magana akan shi game da zamantakewa shine mu mata mun sani Allah Maɗaukakin sarki ya sanya namiji ya nemi auren mace. Idan kuma ya nemi auren mace, bayan ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin shi, ya kai ta gidan shi, akwai wasu irin dalilai da ita kuma dole ta kiyaye su sanadiyyar shi ma wasu dalilan da ya yi kafin ya kawo ta. Ya ce ihtirama zauji shine dole ne mata ta girmama mijinta, ko wani irin miji ta aura wajibi ne ta girmama shi. Qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Hasbuk. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ma Allah biyayya, sa'annan ku yi ma manzon Allah biyayya, wa ulil amri minkum, da duk wani ma'abota wani majibincin lamari daga cikinku. Duk wani wanda Allah ya sanya shi ya zama shine shugaba, tun daga kan iyaye, uwa, uba, zuwa ga miji, kin tashi daga gaban su kin koma ƙarƙashin miji, wajibi ne ki mai biyayya. Dalili kam shine wanda yake jibintar lamuranki a wannan lokacin. Wa qala aidan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su suka fi tsayuwa akan mata. Wani dalili ya sanya namiji ya fi tsayuwa akan mace, ya zama shine shugaba akan mace? Saboda ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda wani abu da Allah madaukakin sarki ya fifita shashin maza akan mata. Ke kanki kin san dole namiji ya zama ya fi ki zama tsayayye akan ki, dan da ke aka sa ki shugabancin gidan, da wannan shugabancin zai lalace. Da ke aka ce ki zam ke ce wadda zaki taimaka ma wannan gida, da abubuwa duk ba za su tafi yadda ya kamata ba, saboda wannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a tattare da ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i khaira, ya ce ku yi mu'amala da mata da alkhairi. Ya ce li'annaha khuliqat min dal'in, domin ita fa an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Ya ce wa inna a'waza ma fil dal'i alahu, kuma mafi karkata daga cikin ƙashin haƙarƙarin shine na sama. To mafi karkacewa daga ciki kuma da shi aka halicci mace. Ya ce idan ka ce za ka miƙar da ita, to kasartuha, za ka karya ta. Wannan kuma karyawar da ake magana shine sai dai in rabuwan aure zai faru. To ita mace abadan ba za ta miƙe ba, saboda Allah ya halicce ta bisa wannan karkacewar. To amma ke kuma karkacewar ba shi yake nuna ki amfani da wannan abun ba, dan akwai matan da har sukan yi alfahari, ko in namiji ya zo yana tsiya kaza kaza, sai ai mu dai a karkace muke, dama ba za mu yi daidai ba, dama a karkace muke. Mun ga wannan kuma wauta ce da kuskure, dan karkatar da aka ce sifa ce naƙisa, wadda take sifa ce ta naƙasa. To ya kamata a ce ke ba zai zama wai abin alfahari a gare ki har ki ringa yin abu mara kyau ki ringa cewa ai dama a karkace kike kaza kaza. A'a, yi iyayen ki. Allah na nuna dai iyayen da mace ta yi ƙoƙari dai akwai wannan raunin da kai kuma namiji wajibi ne ka yi haƙuri a ƙarƙashin wannan raunin da za ta samu. Don haka Allah ya fifita maza akan mata, kuma mun yi imani da kan a haka, kuma mun yarda da haka. Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, kuma da abin da suka ciyar game da dukiyoyinsu. Ma namiji yana yin yanzu aƙalla a bisa zuwan wannan sallar da ta zo, tun daga farkon Ramadan maza suke fara wahala, ba ma wai a fagen kayan sallah ba, abincin da ake ci kaɗai sai ya lunku.
Ki kalla ki gani, za ki ga idan kun saba da ƙila kuna cinye shinkafa tiya 10 a wata, to in azumi ya zo sai an ci 20. Komi sai ya linku, abin da ba a ci da za a kawo, in ba a saba cin kwai ba za a kawo, ɗan nama burin shi ya kawo, wai a dai ci da daɗi, a dai ci da kyau. A haka komi ba a ɗan soye-soye, amma kusan kullum yau ai ƙosai, gobe dankali ne, jibi wara ce, haka za a yi ta yi kullum kullum cikin kashe kuɗi suke. Ga namiji wani ma mai plan za ki ga tun ana azumi saura wata 2 zai tanaji kuɗi, zai tanaji naira kaza domin ware ma wannan hidiman azumin, saboda yana son wai ya ga ya faranta muku. To ke da kike ƙarƙashin shi, ashe ya kamata ki kalli wannan, ki ji tsoron Allah, ki taimaka, ki kyautata mishi ke ma, saboda ba lalle ba daidai ne shi namiji dama daga cikin abin da ya fi tsana namiji bai wuce a ce yana wahala akan ki ba kina wulakantawa. Yana miki wahala, yana ganin ya fita cikin rana, ya je ya sha wuya, ya nemo, ya ci baƙar wuya, kawai kuma ya dawo. Sanda ya dawo kuma sai ya zo ya samu wai wannan abin baki mai abin da ya ce ba, har kina raina ko kina wulaƙanta. To Allah kanshi da kanshi ya gaya mana namiji fa dole mu mishi biyayya, saboda me? Saboda abin da yake ƙararwa na dukiyar shi. To da haka ya ce wa qala jalla sha'anuhu, Allah madaukakin sarki ya ce walil rijali alaihinna daraja, kuma maza su ne suka fi. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace, ya ce mace tana da rauni na addini da kuma rauni na hankali, naqisatul aql wad din. Mace tana da rauni na addini, tana da rauni na hankali. Shi ko namiji yana da cikakken addini, yana da cikakken hankali. Dalili kau, namiji baya yin jinin haila, mace tana jinin haila, kina jinin biki, kina sauran abubuwa makamancin haka. Shi kam namiji baya yi. In ya fara sallah daga shekara har shekara ta ƙare, sallah ba za ta kuɓuce mishi ba har sai idan larura ce ko wani abu, kuma shi ma zai yi ta. Amma ba za ka ce haka nan ya ƙi yin ta ba. Amma ita kan mace takan samu lokacin da yanzu ba kowa ya yi Ramadan duka ba. Wasu tun farkon wata suka sha, wasu tsakiyar wata suka sha, wasu ƙarshen wata suka sha. Sallah za a ki samu kwana 5, 4, 6 baki yi ta ba, to kin ga kin samu tawaya da rauni na addini. To don haka da irin waɗannan abubuwan Allah maɗaukakin sarki ya fifita darajar namiji akan mace. To wajibi ne akan ki karki ce yanda ya sa jeans da t-shirt ya ɗame, ya sa abin nan belt, ya zanzaro, ya ce zo mu buga, ke ma haka zaki, sai dai ku haɗu ku buga. Dole yanda zai ɗaga sauti a kanki haka ki ɗaga sauti a kan shi. Wannan in kika yi haka kin saba ma waɗannan ayoyi da Allah maɗaukakin sarki ya kawo. Ya ce ga hadisi nan malam ya kawo mana, ya ce an Husain bin Muhsan anna ammata la, lallai wata gwaggwan shi atatin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, ta zo ma manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi da wata buƙata. Fa falaktu min hajatiha, sai ta gama faɗin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan bukatunta. Fa qala laha, sai manzon Allah ya ce mata, azat zauji anti, shin kina da miji? Kina da miji ke da kika zo kika gaya min? Sai ta ce qalat na'am, sai ta ce eh ya Rasulullah, ina da miji. Qala, sai manzon Allah ya ce fa aina anti minhu, to wai ke ya kike a wurin mijin ma? Wani irin matsayi ko mataki kika taka a level ɗin zuciyar mijinki? Manzon Allah yake tambayar ta. Sai ta ce qala ya ala, ɗaya daga cikin marwayatan hadisan shi kuma sai ya ce fa kaifa anti la, wai ya kike ma ne a wurin mijinki, a zuciyar mijinki? Qala, sai ta ce ma aluhu illa ma ajastu anhu, ai ni ina iya mai komai ya Rasulullah, sai dai abin da na gaza bana iyawa, amma komai na kyautatawa ina mishi, sai dai abin da ba zan iya ba. Misali, ai yanzu ko mai miji ya ce zo wance yi min wanki, yi min shara, yi min kaza, za ki iya. Sai ya ce yi min tuwon kaza, yi min miyar kaza, za ki iya. Amma kuma sai ya zo ya ce wance yi min miyar lalle misali. Kin ga biyayya ba ta sa ki ce dole bari ki yi ba, saboda kin san in kin yin ma ba zai sha ba, sai dai ya zama almubazzaranci saboda ba zai shawu ba. To makamancin irin waɗannan, ita ce ita komai tana mai, sai dai abin da ya zam ta zam gajiyawa ko kuma abin da lafiyarta ko wani abu nata ba zai kai ta iya yin shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in tazuri aina anti minhu, sai ya ce ki duba fa ki ga ya kike a gurin wannan mijin naki.
Ki duba matsayinki a wurin shi. Ya ce mata ki dai ƙara duba matsayinki a wurin shi. Kin san dalili? Saboda idan mace ya zan ba ta kyautata ma miji, ku sani ƙa'idar Allah ne, kuma wannan ƙa'ida ce ta imani. Matuƙar akwai saɓani tsakaninki da miji na rashin kyautatawa, to addininki ba zai taɓa miki daɗi ba. Ba zai miki daɗi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajidul mar'ata halawatal iman hatta tu'addi haqqa zawjiha. Mace ba za ta taɓa ɗanɗanar zaƙin imani ba har sai ta biya haƙƙin mijinta. Matuƙar akwai haƙƙin mijinki da baki sauke ba, to wallahi sallarki ba ta taɓa miki daɗi ba, azuminki ba zai miki daɗi ba, wata ibada zaki ba za ta taɓa miki daɗi a gurin Allah ba. Amma in kika zam kin kyautata haƙƙinki na haƙƙin mijinki kin sauke shi, to kuma Allah zai sanya ibadar ki ta daɗaɗa, ki zam kullum cikin jin daɗin yin ibada kika bisa son rai ba bisa tilasti ba. Wannan yasa manzon Allah ya ƙara gaya mata, kar ku manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wa ka fi so a cikin halittu, cikin mata, ya ce Nana Aisha. Ya aka ce, suka ce ya Rasulullah, a maza fa? Yace babanta. Ashe ƙauna ce ta jawo haka. Me Aisha ta taka, wani irin rawa ta taka a cikin rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi son ta a cikin kowane halitta. Kuma ya ce bacin ita wa ka fi so? Ya ce ya fi son mahaifinta akan kowane halitta. Dukkan soyayyan ta ƙare a gidansu. To ashe ke ma in so samu ne, ya zaki ki taka irin wannan rawar ganin a gidan mijinki dan ke ma ya so ki? Duk da wani ta iya yiwuwa kila wani ki iya bakin ƙoƙarin naki, amma ba zai zama mai godiya ba sai ran da babu ke. Sai ran da kika kauce sannan sai ya ringa tuna alkhairanki, ya kuka, ya kuka, ya baƙin ciki. To amma haƙƙi ne su kansa akan mazan, yayin da suka san mace na da alkhairi a gare su, su yaba mata, su nuna mata wannan alkhairin tun tana a duniya, domin hakan zai sa ta ƙara. Allah ma cewa la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Daga cikin sunnar Allah Maɗaukakin Sarki, idan kina so ya ƙara miki ni'ima, to gode mishi. In kina son ya ƙara miki ni'ima, in ko ba kya so, to kullum ki ki gode ma Allah, ki ringa ganin Allah na ƙasu yake baki. To shi kam ɗan adam da yake da mata waya da naƙasu, ɗan adam kanshi mace tana son godiya a gurin mijinta, shi ma ɗin yana buƙatar godiya a gare ki idan ya miki alkhairi. To don haka Nana Khadija radiyallahu anha, duk wannan soyayya kuma da Allah manzon Allah yake ma Aisha, amma kuma duk da haka ita ma bata taka, bata kai ga matsayin Nana Khadija ba. Wanda har Nana Khadija ta daɗe da barin duniya, ta daɗe da barin duniya, amma manzon Allah sallam zai iya yanka dabba ya ce ku ɗauke ta kacokan ku kai ta gidan ƙawar Khadija. Dalili kawai saboda ƙaunar da take a zuciyanta. A haka kun ga Nana Aisha bata san ta, bata yi rayuwa da ita ba, amma kishi take yi da wannan abin da manzon Allah yake yi, saboda tsananin tsabar ƙaunar da manzon Allah yake nuna mana na Khadija, baya haɗa ta da kowa. Shi yasa ko da ma Nana Aisha ta kawo wani batu, ta kawo magana, manzon Allah sai ya ce mata ki saurara, ki dakata. Ita ɗin Nana Khadija bai haɗa ta da kowa ba, tana gefe ita kawai, matsayin nata na daban ne. Kar ta yadda ta ƙara haɗa wani mummunan abu da Nana Khadija. To wannan matsayi ne da mace taka iya takawa a zuciyar namiji, kuma in kika yi ƙoƙari kika jajirce, za ki iya taka makamancin irin wannan matsayin a zuciyar mijinki. Dan haka ya ce mata, ya ƙara ce ma wannan sahabiyai, ki je dai ki duba dai wani matsayi kike da shi a gurin mijinki. Fa innahu jannatuki wa naruki. Dan ki tuna fa shi fa mijin nan shine wutarki, shine aljannarki. Idan kin mai biyayya, ya Allah ya amintar da ke ki shiga aljanna. In kin ki mai biyayya, Allah ba zai amintar da ke ba, ba za ki samu aljannar Allah ba. Ashe duk wanda zaki faranta mawa, duk wanda zaki kyautata mawa, duk wani wanda zai ga hasken ki bayan hasken da mijinki zai gani naki ne. Na haka ki sani a aljanna ki da wuta ki tana tattare da shi. Rawahul Hakim wa qala hadithun sahihun. Hakim ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau. Yace wa man ihtarama zawji, na daga cikin abin da zaki iya yi ma miji na girmamawa, na faranta rai, shine ya ce Allah ta da'uhu bismihi, shine kar ki ringa kiran mijinki da sunan shi. Kar ki yadda ki ringa kiran mijinki da sunan shi. Yawwa, sunan shi Sale, kina tashi zaki zo ki kwaɗa kira Sale, me za ka ba da na ce fa ne?
Ya za a yi kaza ka kina ɗaga murya kina mai abu. Ya ce to wannan na daga cikin abin da zai sanya daraja ki ba ta ɗaukaku akan miji ba. To duk yanda zaki ya zama kin samu sunan da specifically shi kaɗai kike iya kira da wannan sunan, kin ware shi shi kaɗai. Wannan abun abu ne wanda karki ɗauka cewa wai wayewa ce take kawowa. Wallahi tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a haka suka rayu tsakanin shi da matan shi, suna ɓoye sunan shi, kuma haka zalika shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɓoye nasu sunan. Don haka karki yadda wai a ce wai sunan mijinki wai kai tsaye kwatsam garan gatsai sai ka ce ko sunan ɗanki. Wata ba ta ma faɗin sunan ɗanta na fara fa, amma kuma tana faɗin sunan mijinta. Abun gwanin ban takaici, in ta faɗi sunan ɗanta yanzu take da ƙasar ranar ta yi saɓo, ba ta yi sallah asuba da sallah azhar ba saboda tsabai tashin hankali. Amma kuma miji yana nan, ko a waya aka kira shi za a yi gangan a kwala mai sunan shi ziryan haba. Aiki daɗaɗa mishi, ki kira shi shi kanshi ma idan kina kiran shi da wannan sunan, ran da ma ya ji ƙila kaddara ta sa kin faɗa, zai tunanin ma ba ke bace, zai baki uzuri, ya tunanin ba ke bace, ko ya tunanin kai akwai dalilin da ya sanya yau ta faɗa haka. Ya ce qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take cewa Allah ya ƙara mata yarda, kana habibi sallallahu alaihi wa sallam, masoyina Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su bata a gashi ya kasance. Aka ce ashe sunan take kiran manzon Allah da shi shine habibi, ba ta kiran manzon Allah da wani suna ba sai dai mai suna na daɗi, na soyayya, na ƙarfafawa. Shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce in ya tashi zai ringa ce mata ya Aish, ko kuma ko ya ce mata ya Humaira, ya ke yar jajur jajur, ya ke yar jaja, haka yake kiranta da shi. To ashe ana samun soyayya tun daga bin tafarkin sunna na wani malamin mu da ya mana wani littafi ya ce irin littattafan nan da suke magana akan tsafta da kwalliyar da mace za ta yi mijinta, kawai a kofi da zai ga kawo mana shi yana da kofi 40, kuma littattafai ne manya-manya, ba ƙananan littattafai ba. Kuma an yi magana so akwai littafin da ma kawai shi kwalliyar da yake nuna ki yi ma miji kawai kan kwalliyan gashi ne kawai, gaba ɗaya littafin abin da ya kunsa kenan. Wani littafin kwalliyan turare ne kawai, kowane littafi da kalan abin da ya zo da shi. To ashe zaman aure ba ƙaramin al'amari ba ne ba idan an jajirce, kuma an jajirce Allah zai sauƙaƙa shi. Ya ce to haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Aisha take kiran manzon Allah da wannan sunan. Kuma akwai suna na soyayya, akwai sunan da ya kamata ki faɗa wanda suna ne shi na shagwaba, akwai suna wanda shi kuma suna ne na kyautatawa. Ya a ce idan ma mijinki ya kyautata miki, kina da sunan da kin ware shi don kawai daɗaɗa mai da wannan sunan. In wani abu kike buƙata na shagwaba, kina da sunan da zaki iya daɗaɗa mai. Ta nashi ya ce wai ya ga wani abokin su ya rubuta matar shi suna my sweet potato. To sunan to ke ma din in kika ga dawa ki iya rubuta mai ko my apple, my kaza, my kaza, ko lemun tsami na, ko lemun zaki na, ko agwaluma, ai irin ma fruit ɗin da kika san kin fi buƙata, kin fi so, za ki iya ki kira shi da wannan. A at least ya san cewa ke kullum baki da abin da kika fi so face sai pineapple. Kina matuƙar son abarba a rayuwarki, kawai sai ki rubuta, sai ki ringa kiran shi da abarba ki yayin da kike buƙata abarba, kina son wani abu sai ki ringa kiran shi da abarba. Duk abu ne wanda sunna ta zo da shi, ki yi dan ki daɗaɗa mishi. Dan haka aka ce kuma daga cikin girmama miji akwai Allah tarfa sautan aw sautuha fawqa sautuhu. Kada ki yadda ki ringa ɗaga murya akan muryar mijinki, a gaza gane wace ce matar, wace ce mijin, waye mijin. To kar ki yadda da wannan. Duk yanda zaki surutun to Allah ya datar da mu. Aka ce kada ki yadda ki ringa ɗaga sauti akan sautin mijinki. In kina ɗaga sauti akwai azaba da Allah ya tattalar ma duk macen da kan ɗaga sauti akan sautin miji. Dan haka ki kiyaye, ya daga cikin girmama miji shine ko da ya taso haya haya, ki sani ma shi shedan dama an ce shi shedan a cikin abin da ya fi so a duniya bai wuce ya ga ya raba tsakanin mata da miji ba. To yayin da ya ga cewa miji ya tashi haya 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 haya, ke ma ya kin tashi kin fara wannan haya hayan, a lokacin shedan zai dawo, zai zakulo ya ƙara gaya miki tunzura, ci gaba, ci gaba, ci gaba, dage, musamman akan matsalan hidiman sallah.
Ran nan ake bamu labari, aka ce wata ita yanzu haka a kwanan nan aurenta ya mutu saboda hidiman kayan sallah, saboda kayan sallah da mijin a tsakankani, kuma yana faɗa ne tana faɗa. Aka ce mata ta yi shiru, ta ce ita wallahi ba za ta yi shiru ba, tunda har bai musu kaza ba, bai musu kaza ba, haka aka yi ta yi. Aka na'am, aka ce a haka shikenan. Kuma kawai mijin dai ƙarshe ya ce mata zai sake ta in bata yi shiru ba. Ta ce ya daɗe, kuma ya sake ta nan take, kuma ta kama kuka, abubuwa babu daɗi. To ashe haƙurin shi in kika shi fa ki sani a matakin fushi in kika ɗaga, to a lokacin babu ki da wani aboki face sai sheɗan. Kuma wallahi matakin da yake kaiwa ƙarshe a nan gurin saki ne kawai. Burin shi kenan, dan duk lokacin da namiji ya ɗaga kika ɗaga, ya ɗaga kika ɗaga, ya ɗaga kika ɗaga, to komi zai iya faruwa. Nan take burin shi kawai ya ga ya daƙile auren nan, kuma yana daƙile shi gaba ɗaya nadama za ta zo ta rufe ki. Kafin nadama ta fara rufe namiji ya shiga tashin hankalin rabuwa da ke, ke za ta fara rufewa. Saboda idan kika koma gidanki, wallahi duk macen da ta wuce rayuwar zaman gida tana faɗa kuncin da take tsintar kanta in ta koma rayuwar zaman gida. To don haka ki sani rayuwar zaman aure tunda Allah ya tsara akwai limit ɗin da in kika kai kin wuce zaman gida, to kawai kin wuce shi. Don haka a ci gaba da haƙuri, ana juriya akan ɗaɗɗaga sauti ko mai yin hayaniya akan namiji. Ya ce abu na gaba da zai faru shine riba bi ƙawamati. Dole ki yarda da cewa eh fa namiji sama yake akan ki, kama qala ta'ala, ayat da malama ta gaya mana ɗazu, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Idan kika duba da wannan ayar, yace to dole ki yadda da cewa eh namiji sama yake da kanki. Yace wa an Abi Sa'id al-Khudri qala ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi binatin lahu. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wani mutum ya zo tare da yashi tare da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai yace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hadihi ibnati, wannan diyata ce, ƙwari abat an tazawwaja, ta ƙi yin aure, ba fa ta ƙi samun miji bane, ita ta ce ba za ta yi aure bane. Ba qala laha annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce mata ati'i abaki, ki ma mahaifinki biyayya. Wallazi fa qala, sai ta ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullah, la atazawwaj hatta tukhbiri ma haqqa zawji ala zawjatihi. Wallahi ya Rasulullah, ba zan yi aure ba har sai na san haƙƙin miji mata akan mijinta, haƙƙin da Allah ya sa haƙƙin miji kai akan matar shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace haqqu zawji ala zawjatihi allau kanat bihi qarhatun falahasatha ma addat haqqahu. Shi fa haƙƙin miji akan mata, ko da a ce mijin nan yana da wani irin gwalando a kafan shi mai tsiyayar ruwa, wannan matan ta lashe wannan gwalandan da ke kafan shi, ta tsotse wannan ruwan duka. Manzo Allah ya ce mata to bai fa ta biya haƙƙin mijinta akan ta ba. Ai da ta ji haka sai ta ce, qala, sai ta ce wallazi ba'athaka bil haqq la atazawwaj abadan, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya aure ba har abada. Dalili, to ai shi ku sani addini in ya tashi misali za a miki misali ne da abin da an san yiwuwar shi zai yi wahala, to he a nuna miki, in ana so a nuna miki muhimmancin abu. Da haka yanzu ki ga gwalando na tsiyayar ruwa, a ce miki sa harshen ki lashe shi tas, da a ce miki koma ki ci gaba da mijinki biyayya, ko me ya ce ki yi ki, wanne za ki yi? To ki ma biyayya. To aka ce amma ko da a ce za ki mishi waɗannan a wannan abin da aka lissafa, haƙƙin shi baki biya shi ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin ko la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da a ce zan yi ma wani umarni yayi ma wani sujada, to haƙiƙa da an yi ma mace umarni ta yi ma mijinta sujada saboda haƙƙin da ke kanta nashi. Amma mu galibi, musamman mu wani lokacin matan Hausa, mu muka fi wannan raunin. Muna da rauni a bisa sanin haƙƙin mazajen makanmu. Take kawai baiwa aka auro maka, yo ni baiwar ka ce? Na ce miki mun wankin nan, baki mun ba, baki gyara mun ka, yo baiwa ce ni? Na gama hidima da yaranka, na gama kaza kaza, sannan kuma in ce sai na maka? Ka ringa kai wankin mana, ka ringa kaiwa, haka nan ake yi. So amma ki yi mishi, ki kyautata mishi, ban na ƴaƴan ma yi mishi, ki kyautata mishi, ba mamaki ya ce Na 'ya'yan ringa haɗawa kina kaiwa wankau, ni zan dinga biyan kuɗin wankau ɗin, yi min naki. In kin haɗu da mai adalci zai iya kyautata miki da wannan, in yana da halin ko sararin da zai miki haka. Sanadiyyar daɗaɗa mai da kika kullum dai zaki wanke mai nashi, ki goge mishi, ki taimaka mishi. Don haka ya kamata a ce kullum mu ringa kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tankihu hunna illa bi izni ahlihinna, to kar ku dai yadda ku aure su sai tare da izinin iyalansu. Ma'ana su mace in namiji ya tashi aure, kar ka yadda kai auren tilasti, kar ka auro macen da ba ta son ka. Auro macen da ba ta son ka wauta ne, matsala ne, domin ita za ka ja mata hanyar zuwa wuta, kai kuma ka shiga matsala, kai kanka sai ka ja ma kanka hanyar wuta sanadiyyar auren macen da ba ta son ka. Yace wannan hadisin isnaduhu hasan, isnadin hadisin mai kyau ne. Hadisi na gaba ya ce an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce la yajuzu li imra'atin abiyat illa bi izni zawjiha. Hadithun hasanun sahihun rawahu Abu Dauda wa Ahmad, wa fi riwayatin la yajuzu limra'atin amru fi maliha illa malaka zawjiha asamtaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bai halatta wa mace ba ta iya ciyar da wani abu a cikin dukiyarta face sai da izinin mijinta. Dukiyar nan taki ce, ke kika nema kika samu, amma duk yadda zaki da ita, kowa zaki ba, sai kin tambayi izinin mijinki kafin ki bashi. Koya muke yi? Oho, idan zaki kai gidan biki 10,000, ki ce mai baban wane ko mai kaza mai kaza, gashi gashi 10,000 da zan je in kai gidan, ka yadda in kai? Eh, na yadda. Sai ki ce to shikenan, sai ki je ki kai. In ko bai yadda ba, bai yadda da ki yi wannan ba, to haramun ne ki kashe wannan kuɗin ba tare da sanin shi ba. Ya ce kai bai ma halatta ga mace ta yi ma kanta wani abu na hidiman dukiyanta face sai tare da izininta, izinin mijinta. Ki siya ma kanki ɗan kunne, ki ma kanki sutura ko wani abu, sai kin nemi izinin mijinki kafin ki yi shi. Ta kun ji fa kalar haƙoƙin, haka yake. Kun ji kalar haƙoƙin. Ko ya za ki cire kuɗi a cikin dukiyarki ki fitar, sai kin nemi izinin mijinki sannan ki yi shi. Ta kar a ce ba zai yiwu ba fa, in ba a ɗabbaƙa daga yau a je a fara.
Gaskiya to.
To.
Ga a fara.
Sai a je a dage a fara. Hadisi ne dai gashi nan. Hadisi ne gashi nan. Hadisin ingantacce ne, hasan ne kuma sahihun ne. Na haka ga 'yan matanmu da ba su yi aure ba, da mu yara da muka yi auren, duka mu je mu riƙe wannan kuma mu kiyaye. In Allah ya baki arzikin ki 100,000, to ki tabbata in zaki juya su. Kun san akwai munamuna ko? Wallahi kake da a ce babu yadda tsakaninki da mijinki, kar ki yadda. Ai wallahi akwai irin su da yawa. Ita fa mijinta bai san sirrin ta ba, bata san nashi ba. Shi a munafunce yake miki abu, ke a munafunce kike mishi. Akwai masu wannan. Ai dama shi addini yana zuwa ne da sharaɗi. Yawwa, akwai abin da a saurara. Uskutu sukutan sakitan lillah, a saurara dan Allah. Ko ya aka so miki inda ke miki kaikai, ki dan yi haƙuri ki daure ki shiru. Yawwa, ki dan yi haƙuri ki shiru a daddala bayani. Akwai mazan da suna da zalunci kai tsaye, mun sani. Wani namijin ma wallahi ni ina da wadda ita ke in kira ta fara sana'a yau, to ya ɗauke mata tallafi. Me ake abincin ma ba zai ƙara bata ba. Sai ya ga wannan jalin ya ƙare sannan zai ƙara bata abinci. Idan yana ganin yanzu mahaifiyar ta ɗan kukkulla mata jali ta kai mata, to daga ranar da safe za a tashi ya bata da ita da 'ya'yanta guda biyar, ya tafiyan shi da rana kuma masifa da bala'i ta fara ganin shi kenan, rashin ganin fara'ar shi, ya shigo gida babu sallama, babu fara'a, babu abu, wallahi ta fara ganin shi kenan. Amma ana ce miki kuɗin sun ƙare, to kuma sai ya dawo ya ci gaba da bata abincin ta hada nama. Su kin ga wannan zalunci ne. Yayin da kika fahimci kina da irin wannan mijin, kin ga ai dole tunda an yi an mai nasiha, an mai nasiha, an kai ƙara har saki ya shiga saboda fitina fitina, amma duk da haka ya gyara. To kin ga irin wannan din kin koye mishi, kai ma ki kai kuɗin wani guri a ci gaba da juya miki.
Shikenan.
Tunda zama babu sana'a ai ba zai yi ba, tunda ba zai iya ɗauke miki komi na hidimarki ba. To irin haka tana faruwa. Yauwa, wani mijin ba zai tausaya, babu tausayi tsakanin shi da mace. Allah ya kare mu. To amma idan har kin san mijinki akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da shi, to ki kyautata alaƙar ki da shi. Ko me zaki fitar, ki tabbatar kin fitar bisa izinin shi. Ko me zaki shigo, ki shigo da shi bisa izinin shi, saboda ana gudun ko ta kwana. Namiji ya tsaya miki akan abu, kuma wani matsala ta je ta faru wata rana, kuma sai ya zam yaya za a yi matsala ta zo ta faru, kuma wa zai fitar da ke a cikin wannan matsalar? Shine to kin ga idan kau kin yi abin bisa rashin sanin shi, kin ga an samu matsala. Dan haka na daga ciki ya ce to kuma abu na gaba shine mulazamatul bait, zama a cikin gida. Dole mace ta zama tana zama a cikin gida ko da yaushe. Dalili ya ce qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ya ce ku zauna a cikin gidaddajinku, kar ku yadda ku ringa fita fita irin na jahilan farko, tabarruji, fita tsirara irin fita ta jahilan farko, ko kuma fita anyhow, ba ki da excuse, ba ki da wani mai ka'ida a kanki. Kawai ke akwai wata mata idan ta tashi hijabin ta ma akan igiya yake already, dama akwai na fita a sagala a igiya, sai dai idan ya ɗan datti a canza. Kawai ita tana tashi tana jin hayya hayya, da an ce waje ana wata ya hayaniya ta fito, wai ita ke ba ma miji wai labarin abin da ya faru a waje. In namiji ya dawo yau, balle misali irin haka mu da ke bakin titi, duk abin da ake yi a bakin titin nan, wani ɗan tumatir ya faɗi da mashin, wani abun nan, wani mutane sun zo za su wuce da akuyoyinsu sun tsaya suna ciniki, wani menene, duk kina gida zaki sai ki ce bari ki zuba hijabi, sai ki je ki tantance me ake cewa. Sai ya dawo, wai kai ka ga ragon 60,000, ai yi ƙoƙari ka siyo, yanzu na ga ana cinikin shi a ƙofar gida, ya kuma ya ƙyale ki, ai baka ga abu ba, kaza kaza, kina ke ne ke ba da labari, yanzu aka biyo barawo, yanzu aka yi kaza, ke ne zaki bashi wannan labarin. Tun yana hana ki ma har ya gaji ya ƙyale ki. Da haka ki sani fita gida ba tare da izinin miji ba na daga cikin masifa da bala'i. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan macen da ta fita daga gidanta ba tare da izinin mijinta ba tana cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki da tsinuwan mala'iku har sai ta dawo, kuma sai ta nemi mijin nan ya yafe mata, ya ce ya yafe mata, sannan Allah zai daina fushi da ita. Anya in kika mutu haka fa, anya idan kika mutu kan ya dawo, ya fita tun safe bai dawowa sai bayan isha'i ko 10, kuma sai kika mutu kafin ya dawo kuma fa ta yaya zaki? Ko in kin zo gargara aki kira shi a waya ne ki ce wani na fita ya fi min. So ashe kiyaye abin shine yafi. Fita gida ta ko ina, wannan unguwoyin namu da ake haɗa can ba a ƙofar gidan nan, wannan ta fito da kujera, wannan ta fito da kujera, a zauna a cigaba da labari. Akwai unguwar da 'yan sanda ai da aka kira musu ko saboda rikici, wannan ta fito, wannan ta fito, a zo a zauna a ci gaba da tattaunawa tsakankanin wannan da wannan. Hira ku kenan, ayi ayi ayi, me wance take yi a gidan mijinta, me wannan tai, me wannan tai, haka za a zauna a yi happy awa 2, 3, wai ana fira a ƙofar gida awa 3, wai mata kuma kowace da mijinta, saboda dama already kowace ta san mijinta bai dawowa sai dare. Don haka ina dama na gama girki, a zo ƙofar gida a shakata. To ki sani wannan fishin Allah ne, masifa ta kike jawo ma kanki. Da haka wannan fitar da kike yi anyhow, ke fita ba izinin miji, akwai matsala. Ki koma in kin san kina ki roƙe shi ya yafe miki, kuma gaba kar ki ƙara. Sa'annan fita tsirara, ke a matsayin ki na mata aure dole ki nemi sutura, ba matan aure ba, mace dole ki nemi sutura, sutura irin ta musulunci, ki saka suturan ki za ta lulluɓe miki jikinki, sannan ki fita. Kar ki ki fita fita yanda za ki ringa buɗe tsiraicin ki, za ki ringa bayyanar da adonki, kina tunanin cewa su 'yan waje su ne waɗanda za ki burge, bayan kuma kin bar wanda za ki burge a gida. Da haka duk wani kwalliya, duk wani gayu, duk wani ado da zaki aikata, ki yi adonki dan Allah domin mijinki. Amma duk wani na waje, ki ɗauki suturar ki mai kyau, ki lulluɓe jikinki, ki je. Idan Allah ya sa kun haɗu cikin mata irin haka, kin cire hijabi kin sun ga jikinki, wannan ba laifi ne ba. Amma haka kawai a titi ki ce a matsayinki na mace wai a nan ne zaki burge mutane, kina kwarkwasa, kina lankwasa, kina menene, wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsinuwa ce ta Allah akan wannan. Yace shinfani min ahlin nar, nau'i biyu na 'yan wuta, lam arahuma, ni fa ban gansu ba, ma'ana a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu su. Yace qawmun ma'ahum siya'un ka'adna bil baqar yadribuna biha an-nas. Akwai mutanen da za su zo a ƙarshen zamani suna yawo da wani abu tamkar abin nan bindin shanu suna dukan mutane da shi. Malamai sai suka ce yana sifa da shugabanni azzalumai. Yace wa nisa'un khasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukht la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Yace wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yace akwai nau'i biyu na 'yan wuta, ban ga su ba, mun yi bayanin shi. Manzo Allah ya ce daga cikin kuma akwai mata waɗanda suke karkatattu ne idan masu shiga tsirara ne, kuma karkatattu ne idan suna tafiya, kuma masu karkatar da hankulan mutane mazaje zuwa gare su ne, masu fita ne fita ta tsirara wadda ana iya ganin sigar jikinsu. Ya ce fa kawunansu kamar tozon raƙumi, suna a sa gashi ko irin wannan abin da ran na wata baiwa Allah ta tambaye ni ta ce ta sai mata wannan ribon din mai gashin nan da ake yayi, ba za ki yi attach ba, amma kuma ki sai wannan ribon din ki sa ki dan ɗora gyale kina yaudarar maza. Ai ba kowa ne zai gane ba gashin ki ba ne ba, wani zai ce gashi wani ma bai san kalar gashin ba, wani ma ba zai tantance ba, zai ga to na zan auro anti lash, sai ya dawo gida, sai ya kawo ki gida, sai ya daga, sai ya gashe ko ƙeya ƙeya gashin bai kawowa. Ku kin ga kin sa zalunci a cikin auren ki, kuma wallahi zai iya sakin ki dan ya auro ki ne dan wannan din. So da haka addinin musulunci ce waɗanda suke yin irin wannan ba za su shiga aljanna ba, ƙamshin aljannan ma ba za su ji ta ba. Kuma ita ƙanshin aljanna ana ta ne tun daga tafiyar guri kaza zuwa kaza, aka ce ya kai kimanin tafiyar shekara 500 daga inda zaka fara jiyo ƙamshin aljanna. To kai ba ma za ka zo gurin ba in dai kana cikin irin waɗannan matan. So me abin daɗi ga fita tsirara? Me abin burgewa? Me abin daɗi? In dai zan rasa wannan ni'imar, zan rasa wannan rahama ta har abada, khalidina fiha fa khalidina fiha abadan, khalidina fiha abadan, da wutar da aljanna khalidina. To ni khalidina ba ta aljanna nake nema ba, sai in yarda in samu ta wutar. Na haka mu kiyaye dokokin Allah. Aka ce daga cikin sabon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ummu Salama ce take cewa in ya Rasulullah, ya tufafin mace yake? Manzo Allah ya ce ya siffa, aka yi magana kan tufafin namiji cewa duk wanda yake taka tufafi, wannan tufafin nashi abin da ya taka wuta za ta cinye shi. Ita ce to ya Rasulullah, na mace kuma fa? Sai aka yace na mace shi an ma fi son ya wuce kafanta da ɗani ɗaya. Abin da zai lulluɓe jikin mace so ake ya wuce kafanta da ɗani ɗaya. Ta ce ai ya Rasulullah, ni in na sa ɗani ɗaya, in na ɗaga za a ga tafin kafa na. Tafi nan fa take kishi, tafi take kishi. Ashe ko miji bai kishin kiki, kishin kanki. Ta ce ya Rasulullah, ni in na ɗaga za a iya ganin tafin kafa na. Yace to ki sa ya kai zira'i ɗaya. To so ake yi ya sauka ƙasa suturanki, ya lulluɓe ƙafafuwanki, tafin ƙafanki ma ba a son wani ya gani. To ya muke yi? Ya suturan mu take a nan a yanzu? Ba ma za mu ce a yi examine a yan cikin hall ɗin nan kaɗai ba, a ce yanzu bari a tashi a bincika a ga kowa ya taho, kowa ya zo. A'a, a bari sai an koma gida a ga yadda kowa ke suturan shi ya fita, sai a fi tantancewa. Inda ƙila wani in zai zo gurin wa'azi zai yi shiga ta kamala ya taho haka nan, inda ya san gurin Allah zai zo. Amma in za a ta gidan biki ko gidan suna kuma koya ake yi, oho. To shi dai mai ganin ka yana nan yana gani, kuma yana nan kuma ana rubutawa kullum kullum kullum, illa man taba, sai in kin tuba. In kin tuba kam Allah shirye yake da ya yafe miki. Da haka daga yau in kin ce daga yau na tuba, kina koma in ke budurwa ce, mama ta ga kin kwaso geluluwanta kin sa musu wuta, ki geluluwan kin sa miki wuta. Wance lafiya kika kona? A'a mama, wallahi mama na girma, shekaru sun kai ne, yanzu na ga ya dace mama in yi shiga ta mutunci ta sutura. Kai amma baki kyauta ba, baki ai tun farko adama da baki kai ga gaya mata ba, idan ita ke da ra'ayin ki sai da ta ga kin babbake su, sannan kinga ai shikenan ba abin da za ta ce miki bayan nan. Amma in kafin ki yi ne za ta iya ta baki umarnin da za ki ci hankalinki ba zai ɗauka ba, dole ki ƙyale mama ki ci gaba da sawa. Haka zalika in miji ne, kina komawa yau ya siyo miki gyaluruwan ki kala uku, to tunda sababbi ne take ce mai to yanzu yanda za a yi, maida ka maida sai ka ɗan siyo min ma ƴan hijaban nan na zamani, ɗan masu tsadan nan ma ni ɗan duk yadi 5,000 5,000 siyo min ma shi in sa da kaurin shi in zuba, shikenan. Sai ya ce bari ya je ya siyo miki, shikenan. In ko ya ce bai yarda ba, wallahi haramun ne ki mishi biyayya. Dan akwai matan da sukan ce ai biyayya, yanda muke ta faɗin yanzu biyayya akan miji, sai ta ce ai miji na shi ke son ya sa gyale. Kuma ni na sani da yawa, na san matan da mazajen su ke son su sa gyale.
Wai miji ya sa ki ki sa gyale, kai Allah shi kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai da kishi wallahi ba zai shiga aljanna ba. Duk namijin da bai da kishi ba zai shiga aljanna ba. Kai ba ka kishin matarka ba? Su fa sahabbai kyamata fa a ga tafin kafar su suka yi, amma ke yau breast ɗinki kike fatan ma wani ya gani. Kina matan aure wai haka zaki sa kaya nakedly, ki sa abu tsirara kina fita. Matan aure fa ba ma takin budurwa muke yi ba. Ki gaza gane wallahi wata in ta taho titi ba za ki iya tantance ta ki bambance ta ita da budurwa ba, za ki bambance ta. Dan musamman Allah ya sa dama mai ƙaramin jiki ne, sai ki kasa gane wace ce matan wace ce eh. Har alfahari take ita in ta kwalliya ba iya bambance ta tsakaninta da 'ya'yanta. To ina daɗi? Ai akwai stage ɗin da in kin wuce shi kin wuce shi. Na haka kawai ki sani ki bar ma Allah lamarinki, ki kyautata alaƙar ki da Allah Maɗaukakin sarki, ki kyautata alaƙar ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yi mishi biyayya bisa abin da yayi umarni a kan shi. Dan haka mala ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna cikin gidaddajin ku, kar ku ringa fita fita ta tabarruji irin yanda jahilai suka yi. To da haka fita tsirara na daga cikin siffar jahilan farko. In aka ce miki rayuwar jahilai ana nufin rayuwar dabbanci kenan. A sa wannan a rai ki sani in kina cikin masu wannan to kina rayuwa ne irin rayuwar dabbanci, irin rayuwar akuyoyi, ita ce rayuwar da kike yi. Amma ki sani in kika sa ma ranki yin rayuwa irin rayuwar kitabu wa sunna, shine kike rayuwa irin rayuwar mutane sahabbai da tabi'ai da mabiyansu wanda suka biyo su da kyautatawa. Amma rayuwar tabarruji ko rayuwa yanzu akuya haka take tafiya ko tsirara ko, to in kina fita tsirara kin fi akuya tsira, kin fi akuya zamantowa tsirara. Da haka ki kula ki gara. Yace abu na gaba shine as-sarahatu ma'a zawj, shine yin faran-faran tsakaninki da mijinki. Kamar yadda muka fara bayani a baya, zan ke tsakaninki da miji akwai sirrin da ke da shi ba ku iya ɓoye ma juna, komi kuna yin abin ku ne ƙarara, babu ƙumbiya ƙumbiya, babu ɓoye-ɓoye. Sa'annan tsakaninki da miji a ce akwai zamantakewa na daɗi, na daɗaɗawa, in kika gan shi za ki ji daɗi, in ya ganki zai ji daɗi. Yace dalili kuwa shine ai la takfa shay'an fi nafsiha, kada mace ta yadda ta dinga ɓoye ma miji komi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Yace na daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki shine Allah madaukakin sarki ya halitta muku matayenku daga gare ku, daga cikin jinsin ku. Aka ce ba a ce mutum ya je ya auri tinkiya ba, ko ba a ce mutum ya auri aljani ba, ba a ce duka, ba a ce ba, sai aka sanya mata sai ta zama irin miji, sai ya zama kalan sigan mace, mace sai ta zama kalan sigan namiji a jinsin ku ɗaya, kuma daga gare ka cikin halittanka a haka aka samar maka da mata. Shi yasa duk inda matanka take sai ka nemo ta. Kana Najeriya, matanka na China, haka haka har ka shekara 30 40 baka yi aure ba, ana ta magana, ana ta magana. Wannan kawai sai aka yi maka wani appointing, aka ce an yi appointing ɗinka China, kawai kana zuwa sai ka gamu da Ladida a can, shikenan sai ka dawo da ita. Magana haka Allah yake tsara shi, duk inda take sai ka nemo shi. Kila ma mafarkin ka bai taɓa ba za ka je wannan ƙasar ba, amma kuma yau saboda Allah ya sanya uwar 'ya'yanka na can, sai ka je sai ka auro ta. Allah ya ce dalili shine litaskunu ilaiha, domin ka samu natsuwa daga gare ta. Ashe matakin aure na farko shine natsuwa. Lokacin da miji ya auri mace, abin da ake so ya fara samu daga gare ki natsuwa ce. Sai ya samu natsuwa, namiji ya zama ya samu kwanciyar hankali, ki yana miki duk abin da kike so, kawai sai a ce ai ta shanye shi, ta lashe shi. To kuma shi in ba a gurin kin nan ba bai taɓa samun wannan natsuwar da aka yi magana. In ya fita kasuwa ko ya fita shago ko ya fita office, can zai haɗu da damuwa, wanda ya zo ya kawo mai challenges kaza, wannan ya kawo mai hayaniya iri-iri. Yana dawowa gida kawai sai ya ji ya manta wa'innan duka, Sai ya ji zuciyar shi na cike da farin ciki, ya dawo ya tarar da 'ya'yan shi, kin koyar da su tarbiyyar addini, kin koyar da su abubuwan da ya kamata tsaf tsaf, komai cikin farin ciki, sai ya ji gaba ɗaya damuwan nan ta kauce. To haka ake so mace ta zama a gurin mijinta. Yace wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya tausayi da kuma ƙauna da kuma rahama, tausayawa a tsakankanin. To bayan miji ya samu natsuwa a gurin mace, shine abin da ake gina aure akan shi, shine ƙauna ba so ba, ƙauna ba soyayya ba. Domin duk wanda ya auren soyayya ya san me ya auro ko? Za ki ga mace aure shekara ɗaya, dama ƙyale-ƙyalenki ya gani ya burge shi, kuma da ya kawo shi ki ya gusar da wannan ƙyale-ƙyalen, sai kuma ya kora ki ki koma gida, shikenan. Ko kuma abin da ya gani yana zato, ƙila kina sa push up ko kina sa wani abu, kina ƙara ma jikinki wani abu na burgewa ko wani abu, sai ya ɗauko ki sai ya kawo ki. Yana kawo ki sai ya ga wannan abun ƙarya ce. Sai kika yi wata ɗaya biyu sai ya fahimci ba zai samu yadda yake so ba, sai ya ce ki tafi gida. Shikenan. Amma wanda kam dama da ya tashi ya aure ki ne, tunkahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Ya aure ki ne dan addinin naki, dan ke kina bin Allah, dan wani abu na siga addini. To sai kiga ko wani kyawo ko wani ado ya gushe daga gare ki, ba zai kyamace ki ba. Bari mu kai ayar kawai, shikenan. Yace wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah madaukin sarki ya sanya ƙauna da kuma tausayi. Idan kika tsufa, kika kai matakin tsufa, mawadin miji ya kyamace ki, kuma sai tausayin ki, bayan da ƙauna ce, kuma sai tausayin ki ya zo sai ya lulluɓe ki, ya lulluɓe shi. In kika yi accident ko kika samu matsala kika canza halittar ki, sai kuma ya samu tausayin ki sai ya lulluɓe shi. Yace inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan fa na daga cikin ayoyin Allah da yake saukowa ga waɗanda za su iya mai tuntuntuni. Na'am. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.